Fa musulman ƙasar America sun kunyata shugaban ƙasar America Joe Biden. Kamar wacce gani, ya kashe maƙudan kuɗaɗensa, ya haɗa gagarumar liyafa, ya gayyace su zo shan ruwa. Ai kuwa dukan suka ce ba za su je ba, saboda yadda ƙasar America da kuma shi Biden ɗin yake ba ƙasar Israel dama, yake ba su gudunmuwa domin a musguna 'yan Palestine da kuma Gaza. Wanda ba sani ba, wannan abin ya faru a goman ƙarshe na azumi ne, kamar yadda Al Jazeera suka rawaito. Da ƙarshe dai abincin ya bandaro, kamar da gani, the White House cancelled a Ramadan iftar meal after several Muslim Americans declined the invitation. Wai baƙin zuwa kawai suka yi ma, sai da suka gargaɗi duk wani community na musulmai da cewa kada wanda ya kuskure ya amsa gayyatar shan ruwan President Biden. Domin sun ce ba zai nuna musu Musa a fili Fir'auna a zuci ba. Shine yake ba da gudunmuwa a jiya ta musguna wa musulmai da kuma 'yan Palestine a can, sannan kuma ya ce yana son su gayyace su shan ruwa su je. Ya suka ƙara cewa fa su da shi sun saka kafar wando ɗaya. Kai, masana ilimin zaɓe suka ce wannan abin kai tsaye zai affect ɗin President Biden a zaɓen da za a yi a watanni masu zuwa. Kamar ta gani, President Biden ya kashe maƙudan kuɗaɗensa domin a kowanne da farko suka ce za su je, daga baya kuma shiru suka ƙi zuwa. Suka ce ba sa ganin da cewa ya halatta ma su zauna ɗaki ɗaya su sha ruwa da mutumin da yake ɗaura gindi a kashe wasu da yunwa, sannan a yayyanka wasu mutanen a Palestine. Ba kuma Al Jazeera ne kaɗai suka rawaito ba, CNN da kuma NPR duka sun rawaito wannan labarin. Babban abin tambaya a nan shine, shin sun burge ku da basu je ba wannan shan ruwan ba, ko kuma wani irin fata za ku musu a halin yanzu? Ma a comment section, Allah sa mu dace.